Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na son ɗaukar ɗan wasan Barcelona Frenkie de Jong. De Jong mai shekaru 26 ya yi aiki tare da koci Erik ten Hag a lokacin suna Ajax, kuma rahotanni sun ce a shirye yake ya bar Camp Nou kan kuɗi kusan Euro miliyan 70 idan har za a cimma yarjejeniya. Ɗan wasan na tsakiyar Netherlands yana ɗaya daga cikin mafi kyawun 'yan wasa a duniya a yanzu, amma yana iya jira har sai ta tabbata da makomar Erik ten Hag saboda zai iya zuwa Old Trafford kawai saboda kocinsa ne Erik ten Hag. Wani rahoto ya iƙirarin cewa Manchester United a shirye take ta ba da kaftin ɗin ƙungiyar Bruno Fernandes a matsayin wani ɓangare na yarjejeniyar musaya kan ɗan wasan. A nan ma Manchester City da Tottenham na nuna sha'awarsu kan ɗan wasan Crystal Palace Eberechi Eze. Eze mai shekaru 25 ya rattaba hannu kan sabon kwantiragi a watan Nuwamban da ta gabata, inda zai ci gaba da zama a ƙungiyar har zuwa shekarar 2027. Sai dai yayin da rahoton ke cewa yana ɗauke da kaso mai tsarkakiya saboda tsoffin 'yan wasan ƙungiyar da na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace za su biya fam miliyan 60 a buƙatar su na canja wurin ɗan wasan. Ɗan wasan na Ingila yana da ƙwallaye takwas kuma ya taimaka an ci biyar a kakar wasa ta bana, kuma ya taka rawar gani a ƙarƙashin sabon koci Oliver Glasner. Dan wasan Kylian Mbappe ya bayyana cewa zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain a ƙarshen kakar wasa ta bana, inda ake sa ran ɗan wasan zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Wata sanarwa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta fitar ta ce ta kawo ƙarshen zawarcin ɗan wasan na Faransa, wanda ake yi wa kallon ɗaya daga cikin manyan 'yan wasan ƙwallon ƙafa na duniya. A ranar Lahadi ne PSG za ta ƙara da Toulouse a filin wasa na Parc des Princes, wanda zai kasance wasan ƙarshe na Kylian Mbappe a gida. Wasansa na ƙarshe a ƙungiyar an shirya shi ne a gasar cin kofin Faransa da za su yi da Lyon a ranar 15 ga watan Mayu. Shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli Aurelio De Laurentiis ba zai amince da ficewar ɗan wasan gefe ba Khvicha a kaka, a cewar Fabrizio Romano. Tuni dai Napoli ta fara shirin sayar da ɗan wasan gabanta Victor Osimhen kan kuɗi kusan euro miliyan 130, inda Chelsea da Manchester United da kuma manyan ƙungiyoyin Turai da dama ke zawarcin ɗan wasan na Najeriya. Don haka ƙungiyar ta Serie A ba za ta bar wani tauraro daga ƙungiyar kuma ba kamar Khvicha, wanda zai sanya hannu kan sabon kwantiragi ya bar ƙungiyar. Ana danganta Liverpool da Paris Saint-Germain da ɗan wasan na Georgia, amma da alama za su ci gaba da riƙe shi har tsawon shekara guda. A nan ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na iya neman sabon ɗan wasan tsakiya, amma za su fuskanci hamayya daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da Juventus kan ɗan wasan Real Sociedad Martin Zubimendi. Zubimendi mai shekaru 25 yana da Euro miliyan 60 a kwantiraginsa, kuma Mundo Deportivo ta rawaito cewa duka Arsenal da Juventus a shirye suke su biya kuɗin kafin Barcelona ta samu damar da za ta ba da kuɗi kan ɗan wasan.